Cikin labaran za a cewar 'yan sanda sun kama mamallakin ginin da ya rushe a Kano. Cutar kyanda ta yi ajalin ƙananan yara guda 19 a jihar Adamawa. Wani abin fashewa na ƙungiyar mayaƙan ISWAP ya tashi da jami'an tsaro da takwas na JTF a jihar Borno. A ƙetare kuwa, ministan makamashi a ƙasar Saliyo ya sauka daga mukamar sakamakon ƙaruwar matsalolin lantarki a ƙasar. Mai saurari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta Laraba. A ƙarshen yau Lahadi 19 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 28 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Kayan labaran aka saurara, yanzu kuwa sai labaran bi da bi kamar yadda aka tsara su. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama mallakin ginin da ya rushe a ranar Juma'a da ta gabata tare da yin sanadiyar mutuwar mutane akalla guda uku. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta tabbatar da mutuwar mutane guda uku tare da jikkata wasu guda biyu sakamakon ruftawar wani bene mai hawa uku a unguwar Kuntau da ke karamar hukumar Gwale a nan Kano. Rundunar 'yan sandan a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar ta ce binciken 'yan sanda na wucin gadi ya nuna rashin inganci a tsarin ginin kuma ba tare da amincewar gwamnatin jihar Kano ba. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun 'yan sandan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce an kama mallakin ginin kuma za a gurfanar da shi a gaban shari'a bayan kammala bincike. Ya kara da cewa halin yanzu mai gidan benen na fuskantar tambayoyi kan laifuka da suka haɗar da keta dokoki da kuma rashin bin ka'idojin gini da gangan. To nan kuwa, ana zargin cutar kyanda ta yi ajalin ƙananan yara akalla guda 19 ƙaramar hukumar Mubi ta Arewa da ke jihar Adamawa. Kwamishinan lafiya na jihar Mr Felix Tangwami ya shaida wa manema labarai hakan a Mubi. Ya ce yara sama da 200 a ƙaramar hukumar su suka kamu da cutar. Ya ce an samu ɓallar cutar ne a Yola a ranar Asabar, wanda ya sa aka gaggauta tura likitoci da magunguna zuwa garuruwa da cutar ta fi shafa. Ya kuma ba da tabbacin cewa za a miƙa yaran da suka kamu da cutar zuwa asibitoci daban-daban a faɗin jihar. Kwamishinan ya ce tawagar likitoci za su tashi daga Mubi zuwa ƙaramar hukumar Gombe inda aka sake samun ɓallar cutar. Tangwami ya ɗora laifin ƙin yi wa yara rigakafi da iyaye suka yi a matsayin dalilin barkewar wannan cuta. Hukumar da ke yaƙi da yi masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta Najeriya EFCC ta tabbatar da cewa makarantar American International School da ke Abuja ta karɓi kuɗi dala 7,600 daga tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Kakakin hukumar ta EFCC Dele Oyewale ya tabbatar da manema labarai hakan a Abuja, inda ya ce makarantar ta mayar da dukkan kuɗaɗen da suka kai dala 760,000 ga asusun EFCC. Tun da farko dai makarantar American International School da ke Abuja ta buƙaci hukumar EFCC da ta bayar da lambar asusu da sauran bayanai domin mayar da kuɗaɗen da aka biya wa 'ya'yan tsohon gwamnan na Kogi. Bello ya biya dala 720,000 a shekaru masu zuwa a matsayin kuɗin karatun yaransa guda biyar daga asusun gwamnatin jihar Kogi. Faduwar darajar naira ta Najeriya a kan dalar Amurka a makonnin baya-bayan nan, inda ta kai kusan naira 2,000 kowace dala, al'amarin da ya kara ta'azzara hauhawar farashin kayayyaki da tuni suka karu sakamakon cire tallafin man fetur. Sakamakon haka, farashin kayayyaki da ayyuka a duk sassan tattalin arziki ya yi tashin goron zabi, yayin da masana'antu da masu kasuwanci ke kokawa da tsadar masarufi da wutar lantarki. Sai dai duk da ƙarin daraja ta naira ta samu akan dala a baya-bayan nan bayan da babban bankin ƙasa na CBN ɗauki matakai, farashin kayayyakin abinci da sauran kayayyakin masarufi na daɗa tashi. Rahoton nuna musamman na wannan mako, wakilinmu Caleb Jacob ya nazari kan hauhawar da saukar canjin da kuma hada-hada ake ciki gaba da fuskantar, wato yadda ake ci gaba da fuskantar hauhawar farashi duk da ƙoƙarin da babban bankin ƙasa na CBN ya yi na kare darajar naira. Ga fasarar rahoton nasa.
We dey use dollar dey buy red oil. I no know. Don dey use dollar dey buy Nigeria. Dollar make the fuel ma come down. When the fuel don come down.
Muryoyin 'yan kasuwa a kasuwar 'Yan Kura da ke nan Kano suna kokawa kan yadda ake ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa duk da irin tagomashin da naira ta samu a makonnin da suka gabata. Maman Laji da ke sayar da kayan abinci a kasuwar, duk da cewa ta danganta tsadar rayuwar da farashin canji, ta ce babu wani abu da ya sauya a faɗin ƙasar nan.
Before ba,
Da ana sai da man fetur 15,000 ko 12,000, amma yanzu galan ɗin man fetur ya zama 33,000 ko kuma 31,500. Gaskiya wannan farashin ya yi yawa sosai, ya kamata a duba, mahukunta su duba wannan al'amari.
A yayin da 'yan kasuwa da sauran 'yan Najeriya ke ci gaba da nuna rashin jin daɗin su akan halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki, farashin man fetur ya tashi zuwa sama da naira 720 a Kano. Ƙungiyar 'yan kasuwar mai masu zaman kansu ta Ipman ta bayyana tsarin dako a matsayin dalilan da suka haifar da ƙarancin mai a sassan ƙasar nan.
Ba mu farin ciki da wannan al'amari, don yanzu aka zancen da nake muku, manyan motocin da ke dakon man fetur na can a kudancin ƙasar nan. Tuni kuma mun ba da kuɗaɗen ga masu depo depon na man, amma kawo yanzu ba a sallame mu ba. Muna kuma harsashen cewa su ma babu man a hannunsu.
A ɓangare guda, ita ma ƙungiyar masu masana'antu ta ƙasa MAN ta nuna ƙin amincewarta da sabon kuɗin wutar lantarki, inda ta sha alwashin ƙin biyan sabon kuɗin domin ta bayyana cewa hakan zai shafi farashin kayayyakin da take samarwa, kuma an yi hakan ba tare da la'akari da yadda naira ta samu ta gomashi akan dala ba.
Misali miliyan 100, yanzu sai ya biya kusan miliyan 300. Wanda ke biyan miliyan 30 sai ya biya wajen miliyan 90. Wa zai dora nauyin nan? A ina zai samu kuɗin nan? Dole a farashin kayansa zai sa. Kuma kasuwa ma da yawa sun ki karɓa saboda kwastomomi ba za su siya ba, tsadar rayuwa ta yi yawa.
Sai dai kuma ga dukkan alamu an fara samun sauƙin farashin shinkafa ta gida da kuma ta waje, kamar yadda wani mai sai da shinkafar a kasuwar Singa, Muhammad Jamil, ya tabbatar. A cewar Jamil, buhun shinkafa ta gida mai nauyin kilogram 50, wanda a baya ana sayar da shi akan kimanin naira 63,000 zuwa naira 65,000, yanzu haka ana sayarwa akan naira 60,000 zuwa 62,000, kamar yadda buhu mai nauyin kilogram 50 na shinkafa ta ƙasar waje a baya ake sayarwa 85,000, yayin da a yanzu ake sayarwa akan naira 70,000 a ranar 22 ga watan Afrilu.
Shinkafar waje ita ce farashin ta sauka sosai. Kafin yanzu, kafin wannan a dan samu wannan raguwar canji na dala din, muna sayar da ita 85,000, amma yanzu haka da muke magana yau 70,000 muke sayar da ita. Kuma a yanzu ma dan farashi dan canjin ya dan ƙara tashi ne.
Kazalika shi ma farashin wake ya ragu daga sama da naira 3,500 a kowanne mudu zuwa naira 3,100, kamar yadda Mahmud Waziri, sakataren ƙungiyar masu sayar da shinkafa a kasuwar Sabon Gari, ya tabbatar. A ƙoƙarin da babban bankin ƙasa yake yi na farfado da darajar naira a kan dala, babban bankin ya rage farashin dala ga cibiyoyin canji, inda ya bayar da dala 10,000 akan naira 1,021 akan kowace dala a ranar 23 ga watan Afrilu. Hakan ya taimaka wajen farfado da darajar naira daga naira 1,617 akan kowace dala a farkon watan Maris zuwa kusan naira 1,000 a watan Afrilu. Dama masana sun ce matakin ba mai ɗorewa ba ne, ganin yadda a yammacin ranar Alhamis dala ta koma naira 1,435 akan kowace dala a kasuwar bayan fage, inda a hukumance kuma ake bayar da ita akan naira 1,309. Da yake tsokaci, sakataren ƙungiyar Al'amanat da ke canji a Wafa, Haruna Musa, ya ce dogewar da babban banki ya yi na kin sayar da dala ga kamfanonin jiragen sama shine ya janyo faduwar farashin.
Dala 10,000 a hakika mun ji daɗi, mun gode aka fara badawa, amma ba ta isa ba, ba ta isa ta gamsar da kamfanonuwan da za su je siyo oda, babbar oda misali. Ko wanda idan aka ba shi dama, duk dalar da ake bawa 'yan Kano bai ta ƙarfi da wasu zai yi oda, musamman masu harkar man fetur, masu kamfanonuwan airlines.
Da yake tabbatar da ikirarin Musa, Dr. Ibrahim Abdulrazak Fage, malami a fannin tattalin arziki a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano, ya ce yadda babban bankin ya taɓa asusun ajiyar ƙasashen waje domin kare darajar naira ba abu ba ne mai ɗorewa, inda ya ba da shawarar samar da ingantattun tsare-tsare domin magance matsalar faduwar darajar naira tare da samar da wasu hanyoyi da za a ɗora tattalin arzikin ƙasar nan kan turbar da zai farfaɗo.
Shi wancan kuɗi da ake ɗauka da waje, akwai lokacin da ba a iya taɓa shi ba, musamman ma yanzu da babban banki na duniya ya fara yi shi babban banki na ƙasa jan hankali a kan su daina taɓo kuɗi daga nan suna zuwa Yake musanta cewa ba sa ɗaukar amfani da kuɗin wajen kare naira. Kuɗin da aka ga sun taɓa ga naira suka kare za a sun biya ba su ne da ake bin gwamnati, kamar yadda ya bayani.
Tun da fasarar rahoton kenan na wannan mako wanda Kilo Jacob ya haɗa mana, kana kuma Kamaluddin Muhammad ya fassara wannan rahoto. To ne kuwa, akalla jami'an rundunar haɗin gwiwa ta farar hula JTF takwas ne suka mutu sakamakon wasu bama-bamai da 'yan ta'addan da ke da alaƙa da ƙungiyar IS ke yankin yammacin Afirka ISWAP suka binne a ƙaramar hukumar Gamboru da ke jihar Borno. Rahotanni sun ce wasu mutane uku da abin ya shafa sun mutu, wato sun samu raunuka daban-daban. Zaga Zona Makama, wani mai bibiyar ayyukan 'yan ta'adda ya mayar da hankali a yankin tafkin Chadi, ya bayar da rahoton cewa takwas daga cikin waɗanda abin ya shafa sun mutu nan take bayan da suka taka wata nakiya da ake zargin ƙungiyar ISWAP ce ta haddasa a ranar Asabar. Rahotanni sun ce waɗanda harin yarsa da su na kan hanyar su ne ta zuwa Maiduguri ne da ke Gamboru Ngala. Sanarwar ta ce an kwashe waɗanda suka jikata zuwa asibiti, yayin da 'yan JTF da suka mutu aka kai su ga iyalansu. Labaran ya zo muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare. Ministan makamashi a Saliyo Kanya Sesay ya yi murabus bayan shafe makonni ana fama da matsalar wutar lantarki a ƙasar da ke yammacin Afirka. A cewar BBC cikin wasiƙar murabus ɗinsa a ranar Juma'a, Sesay ya ce ya ɗauki cikakken alhakin matsalar lantarki da ta faru a ƙasar. A cikin wata sanarwa da gwamnatin ta fitar, ta ce ta an sanya ma'aikatar makamashi ƙarƙashin kulawar shugaban ƙasar Julius Maada Bio kai tsaye, wanda wasu jami'ai biyu da wato za su taimaka masa. Murabus ɗin Sesay ya zo ne sa'o'i bayan gwamnati ta biya dala miliyan 18.5 ga wasu kamfanonin samar da wutar lantarki guda biyu, wato Turkish Karpowership da kuma Transco CLSG.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Darajar naira a jiya Asabar ta farfaɗo a kan dalar Amurka a kasuwar hada-hadar kuɗi, inda ta tashi zuwa 1,280 kan kowace dala, kamar yadda bayanan kasuwar suka nuna. Hakan na nuni da cewa darajar naira ta karu da naira 120, wanda hakan ya nuna cewa ta samu tagomashi na kaso 8.57% idan aka kwatanta da naira 1,400 kowace dala da aka canjar a ranar Juma'a. Ƙungiyar ƙwallon ta Sheffield United ta fice daga gasar Premier bayan da ta sha kashi a hannun Newcastle da ci 5-1 a ranar Asabar. Tawagar Chris Wilder tana da maki 10 tare da sauran wasanni guda uku bayan rashin nasara da suka yi a wasa guda 25. To a ranar irin ta yau 29 ga watan Afrilun 2006 wani bom ya tashi a cikin wata mota a garin Warri, wanda ya ƙone manyan motocin dakon man fetur akalla guda biyar. A irin wannan rana 29 ga watan Afrilun 2014 shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta ya sanya hannu akan dokar halasta ƙara aure a faɗin ƙasar. Haka ne kuma muka kama labaran tsab tsab, sai dai kafin mai sallama da ku ga mamacin muhimman kanin su da aka saurara tun da fari. An ji cewa 'yan sanda sun kama mallakin ginin da ya rushe a nan Kano. Jirgin da ta yi ajalin ƙananan yara guda 19 a jihar Adamawa. Wani abin fashewa na ƙungiyar mayaƙan ISWAP ya tashi da jami'an tsaro guda takwas na JTF a jihar Borno. A ƙetare kuwa kun ji cewa ministan makamashi a ƙasar Saliyo sauka daga mukaminsa sakamakon ƙaruwar matsalolin lantarki a ƙasar. Mai rigar tsumma baya shiga gonar ƙaya. Mai rigar tsumma baya shiga gonar ƙaya kan maganar tamu kenan a wannan safiya ta Lahadi. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM, kuna wani umarni shi ne wanda ya tsara labaran tsaf-tsaf da aka ji su. Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura, Nura da Mudi ya tallafa da fassara. Abdulrahman Balarabe Isa nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.